Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Masu iya magana suna cewa kowa ya kwana lafiya, to fa lallai babu shakka shi ya so. Kamar yadda na sani kuka sani cewa jaruman masana'antar Kannywood idan suka ga sun yi ƙasa, sukan fito da wani sabon al'amari wanda zai ƙara ɗaga tauraruwarsu, ko da kuwa a ce bai daidai da tsarin yanayin yadda mutane suke so abin ya kasance ba. Kamar yadda muka hango jarumar masana'antar Kannywood, wato jaruma Aisha Humaira, yanayin yadda muka hango bidiyon ta a TikTok inda take faɗan maganganu a TikTok ɗin babu kai ba gindi. Waɗansu suka fassara maganganun nata da fitsara, waɗansu kuma ta wani gefen suke fassarawa da cewa za ta tona masa asiri, musamman mata waɗanda suke 'yan mata waɗanda ba su samu zuwa gidajen mazajensu ba. Wanda ta fito tana faɗan waɗansu abubuwa wanda duk mai hankali idan ya ji to lalle babu shakka zai gamsu. Sai dai waɗansu kuma suna ƙalubalantar ta akan maganar da ta yi. Lalle babu shakka jarumar masana'antar Kano ɗin Aisha, waɗansu suna cewa don ta ga ta yi ƙasa ne shi yasa ta ɗauko wannan sabon babi wajen ganin cewa ta ƙara tasowa. Wasu kuma suna cewa fitsara ce take cin wannan jaruma, sai dai waɗansu kuma suna cewa ba ma ganin bekenta, ta yi ne domin ta wayar mana da kai. Su kuma ɓangaren 'yan mata suna jin haushinta yayin da ta ce ita ko kaɗan kar a yi zaton habaici take yi a wannan magana tata, kuma kada a zo ana mayan mata da martani irin na zagi, wanda bidiyon ya kasu kaso biyu. Na farko ba a zage ta ba, na biyu kuwa ta sha zagi a cikinsa. To menene jarumar Kannywood ɗin ta faɗa, wato Aisha Humaira? Ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, wannan kan ƙara mana. Hakika jarumar Kannywood Aishatu Humaira ta fito ta yi waɗansu bayanai a dandalin TikTok wanda ya ba wa mutane tunzura. Duba da yanayin yadda ta kasance jaruma a masana'antar Kannywood ɗin, kusan yanzu za mu iya kiranta da lamba ɗaya a mata. Duba da yanayin yadda Dauda Kahutu Rarara ya ɗaure mata gindi irin tafiyar da suke yi ta samun kuɗi, wanda kuma idan kai mai kuɗi ne ko da a gidanku, to lallai babu shakka kai sarki ne. Don haka a Kannywood ɗin a sahun 'yan mata za mu iya jefa ta jerin farko. Duba da yanayin yadda ta yi amfani da matsayinta na ganin cewa yanzu tana samun kuɗi, sai dai kuma sunan na tafi babu shakka ba wani sama yake ba. Duba da fina-finan duk da ake saka ta jarumar ba waɗansu fina-finai ne wanda suka yi shit ba. Sai dai kuma a harkar samun kuɗi fa lallai babu shakka ita gangariyar original ce. Sai wasu mutanen suke tunanin wannan maganganu da ta yi a TikTok yana da mazahaba da irin wancan al'amari. Duba da yanayin yadda aka hango ta tana faɗan cewa babu shakka duk wani namiji da ya san cewa yana da budurwa, ko kuma akan ku mata zan fara bayani, a matsayin ki na mace, ban ga amfani ko alfanun zuwa ki yi ciko ba ki taso da hips, ma'ana dai a ga duwawunan ki manya, haka zalika a ganonukan ki manya, wanda kuma a zahirance idan aka buɗa ciki to lallai fa ba hakan ba ne. Ta ce lallai mu muna da matsala irin wannan, wanda akasarin mata waɗanda suke wannan al'amari suna yi ne domin su ɗauko hankalin samarinsu. Kuma idan ka je ka yi ɗin ka ɗauko hankalin saurayi, ka san da cewa idan dai har ka je gidansa, lalle babu shakka duk wani sirri da ya kasance a tare da kai to fa shi mai buɗe shi ne. To a lokacin kuma kai Allah gawa. Aure ya sha mutuwa da irin wannan rayuwar da mata suke yi na ɗauka su je su yi ciko a ga duwawunan su manya, haka zalika a ganonukan su manya, kuma hakan ba hakan ba ne, wanda fanko ne a ciki. Wannan maganganu da Aisha Humaira take yi hakika ta jawo mutane kunne akan cewa kada mace ta ga dan ta kasance mai ciko ko da ita take bata fi ƙarfin ta mata magana ba, inda ita jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood. Yayin da take maganar tana hangen jaruman masana'antar Kannywood ɗin, tana danganta abin da su, sai muke hangen to kenan wannan larura ta taso ne daga cikin masana'antar ta Kannywood, wanda har take magana akan sa damammun kaya. Wata jarumar za ta matse cikinta, wannan kuma zai iya haifar mata da illa, wa ita tana so ta nuna duwawuna da nonuka. Wannan duk ba abu ba ne wanda ya dace. Sai dai masu mai da martani tuni suka mayar wa Aisha Humaira da martani da cewa ita dan ta ga duk bata da wannan kayan more rayuwar ne yasa take hangen masu su kamar duk ciko suke yi, ko dai ita ce take yi. Lalle babu shakka akwai lauje cikin naɗi. Masu sauraron mu na yau da kullum, muna jin ra'ayoyinku.